Gaskiya yanzu ga hanya tagwaye biyu, mun samu ba matsayin go-slow, sannan kuma an samu ƙarancin yawan accident. Sannan daga bus stop nan Kawo zuwa Rafin Guza, da ana zuwa a minti 30, minti 15, yanzu a minti 5. Mai girma gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru, ya duba halin da muke ciki, ya tallafa mana daga goyon bayan Allah akan wannan shugabanci nashi. Allah ya albarkace shi.
Saboda wannan titin, kafin mai girma gwamna zuwa gyara, ba irin wahalar da ba mu sha wannan hanya. Daga nan zuwa Rafin Guza, a maimakon ka ci minti 15, sai ka wajen minti 30 ba kai Rafin Guza ba, saboda lalacewan hanya nan. To amma alhamdulillahi, muna godiya mai wannan gwamna mai adalci. Allah ya kawo mana shi. Rana ɗaya muka ga kawai an zo an fasa hanya, za a man express, sai muka dinga jin daɗi, muna mai addu'a Allah ya taimake shi.
Gaskiya duk wani hatsari ya rage. Da hanyar ba yi da kyau, bai da daɗin bi, ga go-slow. In ka zo ma a mota ko kana sauri, sai ka daɗe baka kai inda zaka ba. Amma yanzu ko nan da nan da ka fito ka kai inda zaka, ba go-slow, ba wani cunkoso. Hanya yayi kyau gaskiya, ba kamar da ba.
Na san Kawo fiye da shekara 40. Gaskiya ba mu samu ci gaba yadda muka samu kamar yadda gwamnatin nan ta zo. Abubuwan da aka yi, gaskiya mun gode, kuma akwai ci gaba.
An samu ci gaba da kuma wanda da hanya ɗaya ne, yanzu kuma ya zama biyu, sakamakon yanayin harkokin yau da kullum, yawan abun hawa da sauransu, da rashin yanzu zai sa a rasa yawan go-slow. Shi yana daga cikin amfanin shi, wanda kuma mun yi murna da haka. Allah ya saka da alkhairi.
Wannan titi mun samu ci gaba sosai. Maimakon da ana yawan accident, ga go-slow sosai yana haɗuwa, amma yanzu mutane na wucewa lami lafiya lau, babu gargada, babu tudu, kuma yanayin sana'ar mu babu kura. Kowa na ta farin ciki akan wannan al'amari. Mun ji daɗi gaskiya.